Bismillahi Rahmanir Rahim. Minqab, kashi na 11. Ɗaya mai sanye da suit kamar shine babban su, ya ce, "Hajiya, wani abu muke son ku gani da idanuwanku kafin mu yi magana, please." Ƙaramin tsaki ta saki tana cewa, "Amatu, ku jira ni a mota, ina zuwa." "A'a Hajiya, da ita za ku zo duka, muna buƙatar ganin ku ne." Ba musu suka koma cikin har ofis ɗin manajan gurin suka zauna. Take aka nuna musu abin da footage ɗin CCTV kamara ya nuna. Mutuwa zaune Anti Zara ta yi cikin mamaki da kunya. Amatu ma cike da kunya Anti Zara ta ɗago ta kalle ta, kafin ta yi wa manajan kallon takaici. Bata ji kunyarsa ba ko kaɗan. Ita ma Anti Zara ce kawai abin jin nauyinta. Ita ma dan dai na farko ne da ta yi a gabanta. Buɗe baki Anti Zara ta yana mata nauyi za ta yi magana. Sai ga 'yan sandan da aka kira mota guda har sun iso. Nan take aka gargaɗo su zuwa mota. Anti Zara tsabar ruɗewa da tashin hankali ko magana ba ta iya yi. A daidai wannan lokacin kuma wata bakar Mercedes Benz 2020 ta shigo harabar gurin ta yi fakin, tare da wasu motoci biyu manya na asalin mai mall ɗin da suka zo duba gurin zai siya tare da estate ɗin da ke bayan mall ɗin. Sai da ya ɗauki lokaci yana ƙarasa waya da yake kafin ya fito. Lokacin su Alhaji Bayo sun fito tare da PA ɗinsa. Dukkanin ma'aikatan gurin suka yi gurinsa suna masa barka da zuwa. Haka ma ganin MD Zabira tare da shi yasa suka ƙara ba da girmamawa suna masa barka da zuwa. Bare ma da suka ji shine zai siye gurin. Ana ƙoƙarin tura Amata a motar 'yan sanda ta hango shi tare da mutane. Yana waya har lokacin. Kamala sana sake fita daban a cikinsu. Bata san lokacin da ta washe baki ba tana faɗin, "Anti Zara, ba zan bari ki je station ba da mutuncinki." Ta fusge hannunta daga hannun 'yar sandar tana maraice fuska kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Officer madam, dai na riƙe da ƙarfi, ciki ne da ni." Kuma kallanta Anti Zara ta yi. Duk da tsananin baƙin ciki da kunya da take ciki, ba ta fatan abin da zai samu Amatin saboda cikin jikinta. Za ta yi magana idan ta ya sauka akan MD da suke ƙarasowa dab da za su shiga cikin mall ɗin. Wani mummunan tashin hankali ya shige ta, ta yi saurin faɗa motar don kar ya ganta. Ba za ta so mutuncinsa ya zube a gurin ba idan har aka gano ita matarsa ce. Bare ma sanin dokarsa da abin da ya fi tsana shi ne iyalinsa su zo buɗaɗɗen wurin da za a gama gane su kamar wasu marasa daraja. Amatu na gana haka ta ɗan gyara murya tana faɗin, "Ku ba mu damar kiran wani daga gida, saboda daga babban gida muke, mun fito daga Zabira ne." Cak ya ɗan tsaya, sai dai bai jiyo ba, har sai da ta ƙara kiran sunan Zabiran tana ɗan ɗaga murya ganin ya tsaya. Kai tsaye jiyo idanunsa suka sauka akan ta a bakin motar 'yan sanda. Babu wata alamar kunya ko jin nauyi a tare da ita. Har ya ɗauke kansa zai yi tafiyarsa, sai kuma ya tsaya cak don kamar matarsa ya hango a cikin motar. Ya kasa juyowa tsawon sakanni kafin ya juyo cikin nutsuwa ya kalli cikin motar. Zara ɗin ce kuwa a zaune, ta sunkuyar da kanta. Take wani irin baƙin ciki mai mugun tsanani ya rufe shi, amma idan ba wanda ya san shi ba ba zai iya ganewa ba. Rintse idanunsa yadda suka sauya a take, ya yi ƙoƙarin saita nutsuwarsa ta sakan 4 kafin ya buɗe ya sauke akan manajan gurin. Cikin muryarsa mai taushi da nutsuwa ya ce, "Me ke faruwa a nan?" Bayani tsaf manaja ya koro masa yana ƙarawa da cewa, "Ranka ya daɗe, wannan ita ce asalin wadda ta yi satar. Ina ga ita waccan ita ce mai ajewa, wato shugabarta." Kuma hannu ya ɗaga manajan yana ƙara controlling ɗin fushinsa, dan idan ya sake shi a gurin zai tarwatsa gurin ne gaba ɗaya. Ya ɗaga wayarsa da ke ringing yana faɗin, "Ku sake su su tafi, kuma a bar zancen daga nan, zan yi handling ɗin komai da kaina." "Okay ranka ya daɗe, an gama." "Officer, ku ƙyale su su tafi, ke Hajiya fito. Allah ya taimake ku MD ya sa baki, ku wuce kar ku sake zuwa nan, saboda nan gaba ba za ku samu wannan damar ta kuɓuta ba, don mun san yadda muke maganin ƙananan ɓarayi irin ku." Zuwa lokacin kuka Anti Zara ke yi saboda maganganun da yake jefa mata da kuma sanin yau tata ta ƙare tsakaninta da MD. Dan ita kaɗai ke iya hango fushin da ke tattare a fuskarsa, gashi ta fito ba da izininsa ba. Ta kai dare a waje, ga wani irin ɓacin suna da ta ja masa, don ma ba a gano ita matarsa ba ce. Da kyar take jan ƙafa jikinta na mugun rawa, ga hawayen da take sosai, ta nufi mota Amatu na binta, ita ma jikinta a mace, saboda ganin halin da Anti Zaran ke ciki, wanda bata taɓa ganinta a cikinsa ba. Suna shiga mota ko da kyar Anti Zaran ta iya tayarwa, suka bar wurin babu mai iya koda dogon motsi a motar, har suka isa gida, kuma har lokacin Anti Zara bata daina hawaye ba. Suna barin wurin ya ɗaga wayarsa da ke ta ringing. Kai tsaye ce, "Dakta, duk abin da kake ka tabbatar matarka ta bar gidana a cikin daren nan." Yana faɗar hakan kuma ya kashe wayar, kafin ya juyo kalli PA ɗinsa yana faɗin, "Faruk, ka kula da komai yanzu. Zan je gida, gobe sai ka bani bayanin yadda aka yi." Juya ya kai tsaye ya nufi motarsa.
Ya faɗa tare da janta da wani irin ƙarfi ya bar gurin. A lokacin ne mutane suka fahimci da akwai matsala saboda yadda ya ja motar ya bar wurin. Suna shiga falo ta yi saurin shan gaban Anti Zara tare da zubewa a ƙasa da ƙarfi kan gwiwoyinta. Da sun kuyar da kai cikin tsantsan nadama tana faɗin, "Anti Zara, kalmar haƙuri ba za ta canza komai game da tozarcin da na jawo miki yau ba. Don Allah Anti Zara, ki yi haƙuri. Wallahi ban taɓa jin kunya da takaicin halina ba sai yau. Wallahi saboda kewo na ji na tsani wannan halin nawa. Don Allah Anti Zara, ki yi haƙuri. Wallahi ban yi danna tozarta." Saukar wani lafiyayyen mari ta ji a fuskarta, wanda ya sa ta ƙarasa zubewa a zaune tana taɓa fuskar. A matuƙar gigice ta ɗago a zuciye. Za ta yi magana idan sai sauka a cikin nasa idan da suka yi jazir. Ganin shi ya sa Zara ma ta yi saurin zubewa a ƙasa. Za ta yi magana ya ɗaga mata hannu ba tare da ya kalle ta ba. Ya ce, "A karan farko yau na ji na yi takaicin amincewa da aurenki. Ta ya ma za ki haka Zara? Baki san mutuncin kanki da wanda ya ajiye ki ba ne da zaki fita ba tare da izini na ba? Tun da wannan shashashen yarinya ta zo na san haka za ta iya faruwa. Saboda wannan ba mace bace, wannan abar kunya ce, sata rayuwarta ce, da shi aka rene ta. Dan babu abin da ta sani sai sata kawai da yawo cikin maza. Ba ta da wata kunya. A Hausance ma ban san da sunan da zan kira ta ba. Saboda idan ka kira ta da abin kunya ma ka ba ta sunan mutunci. Amma ke, wannan shine abu na ƙarshe da na yi tsammani daga gare ki. Ba na son hayaniya. Na fi son rayuwata ni kaɗai da nutsuwa, ya fi mun kwanciyar hankali. Don haka dukkan ku ku tattara ina ku ina ku ku bar nan. Ni kaɗai nake son zama, ba na son na kasance tare da kowa, ina buƙatar hutu." Wani irin kuka mai taɓa zuciya Anti Zara ta saki tana ƙoƙarin bashi haƙuri. Zai haye sama Amatu ta yi saurin miƙewa ta sha gabansa, tare da zubewa tana tsiyayo hawaye masu tsananin ɗacin kalaman da ya furta a kanta. Sai dai komai ɗacinsa za ta haɗiye, ba za ta bari laifinta ya lalata auren Anti Zara ba, ko dan yadda ta san shine rayuwar Anti Zara ɗin. A karo na farko a rayuwarta da take ƙwallon cin zarafin da aka yi mata, saɓanin da da ko a jikinta, don ko damuwa ba ta yi. Bare ma a daɗin babu wanda isa ya tsare ta ya faɗa mata hakan, ba ta sa an masa zanen Yarabawa a fuska ba. Sababbin hawaye ne suka gangaro mata akan fuska. Ta buɗe baki muryarta a matuƙar sanyaye ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri. Anti Zara ba ta da lai." Ko kallon inda take bai yi ba ya wuce. Ta yi saurin rarrafawa za ta sha gabansa. Cikin tsananin ɓacin rai ya ɗaga ƙafa zai wuce da ita. Aka sa hannu biyu aka tare ƙafar tasa. Ya tsaya cak yana kallon dakta da ya riƙe ƙafar tasa cikin tsananin mamaki da sabon takaici. Dakta da ya jima tsaye a wurin yana sauraron duk abin da MD ya faɗa suna dukan zuciyarsa. Duka mai tsananin da ya karya ƙwarin gwiwarsa. Bai ce komai ba sai kawai ya sauke gwiwoyinsa ƙasa gaban MD ɗin, tare da sun kuyar da kai cikin tsananin rauni da damuwa. Muryarsa a sanye ya ce, "Mahmud, kar ka hukunta Zara akan laifin Amatu. Na roƙe ka da sunan Allah. Ita ma Amatun ina roƙonka da ka yafe mata. Ko da hakan zai zama alfarma na ƙarshe da zaka min a rayuwata. To don Allah ka yafe mata. Ba laifinta ba ne. Laifina ne da na kasa bar mata duk abin da ya kamata na bar mata." What? Khalil, ka ma san wace ce wannan yarinyar kuwa? Tun farko ban san me ka gani na hankali a tare da wannan yarinyar ba, har ka iya saɓa wa iyayenka ka aure ta. Yanzu kuma kana durƙushe a gabana, duk saboda ita. Khalil, kana ganin daidai ne haka? Dakta ya rintse idanunsa a hankali, a sanye ya ce, "Abin da na sani yanzu a rayuwata shine, in dai saboda ita ne zan yi har abin da ya fi durƙusawa, saboda tsiran mata da mutuncinta. Kai ɗan uwana ne mafi kusanci a gare ni, wanda kalmomin ɓatanci mafi muni suka fito daga bakinka kan macen da na fi so da ƙaunar kare martabarta. Shi yasa na durƙusa a gabanka nake neman afuwarka, saboda ita." Cike da sake kunna shi Khalil ɗin ya maganganunsa, haka nan kawai ya ji mugun zafin su. Yau Khalil ne ke faɗar kariya da martabarta. Rintse idonsa yadda suke ƙara rinewa, sautin kukanta na ƙara fita a hankali. Saboda maganganun dakta sun gama sanya ta cikin nadama mai tsanani. Take zafin zuciyarsa ya ƙara tsananta. Ya juya zai wuce, Khalil ya ƙara shan gabansa yana faɗin, "MD, idan har yanzu matsayina na nan a zuciyarka da rayuwarka, ina so ka raba shi biyu, ka bani ni da Amatu, saboda ni ita ce tawa rayuwar. Za ka min alkawarin yafe mata tare da bata mutunci a matsayinta ta tawa. Idan baka yi dan ni ba, ka yi ko dan jini na da yake jikinta, wanda yake shi ma naka jinin ne. MD, ina fatan za ka min wannan alfarmar ko bayan idona." Kasa kallon Khalil ɗin ya saboda baƙin ciki da takaici, wai du akan mace ya zare haka. Mace ma ba ta mutunci ba, har yana ikirarin idan yana ƙaunarsa sai ya ƙaunace ta. Raɓe shi kawai ya haye sama, tun kafin ta ɓaci tsakaninsa da Khalil ɗin akan yarinyar. Bayansa Khalil ya bi da kallo har ya shige, kafin ya saki numfashi a sanyaye, tare da juyowa a hankali ya zauna a gefen Amatu da ke kuka ƙasa-ƙasa.
Ta kasa ko motsi. Kallon Zara da ke nata kukan yayi, zai magana ta miƙe ta bar gurin ta yi ɗakinta ta rufo, saboda ita ma kukan take so ta yi sosai, ko nauyin zuciyarta zai ragu. Cikin sanyin jiki ya maido da kallonsa kan Amatu, ya fara rarrashinta yana mata nasiha har ta yi shiru. Da kansa ya ɗauko ruwa a firij ya bata, ta sha, sannan ya raka ta har ɗakinta, kafin ya wuce nasa ɓangaren jikinsa a matuƙar sanyayi. Sallolinta ta yi ta zame ta kwanta akan dadduman inda ta yi sallar, yau ba magana cin daɗi. Amma da ta ‘yan awanni a kwance ta ji baccin yaƙi zuwa saboda yunwa. Dole ta miƙe ta fito ta je kicin ta ci furut ta sha yogurt ɗinta ta ƙoshi. Sannan ta kwanta tunanin dakta na dawo mata. Ɓangare ɗaya kuma damuwar da Anti Zara take ciki ne. Washe gari tun da safe Dr. Khalil ya zo, saboda ya san shikenan MD zai fara rashin zaman da yake yi a gidan. Fita tun da sassafe, dawowa kuwa sai dare. Ƙarshe ma zai iya tafiya ya bar ƙasar, sai ya ga dama ya dawo. MD na ganin sa ya kalle shi yana watsar da tunanin abubuwan da ya faru jiya, saboda shi mutum ne da baya ajiye hargitsi a cikin kansa sam. Ko maganar baya son a tayar saboda kar ma a sa shi ciwon kai. Kallonsa da Khalil yana ƙaƙalo murmushi da faɗin, "Good morning, MD Zabira." Dan kallonsa MD yana mai da kallonsa kan agogon hannunsa. Cikin miskilanci ya ce, "Morning, Dr. Khalil Zabira." Murmushi Khalil ɗin yana cewa, "Sorry, MD." Ya ɗan kalle shi kafin ya ɗauke kai ya ci gaba da duba wayarsa. Bai kamata na ma magana irin yadda na jiya ba, ka yi haƙuri. Kar ka damu, I can't even recall abin da ya faru jiya. Numfashi Khalil ya sauke yana gyara tsayuwarsa, kafin ya ce, "Amma akan Amatu, ina nan akan bakata akan duk abin da na faɗa. Don haka ina roƙon alfarmaka saboda abin da ke cikinta. Please ka bata damar da zan gyara ta, ko don ‘'ya'yana su samu uwa ta gari." Gaba ɗaya MD ɗin ya ɗago ya kalle shi wannan karan tare da limshe fararen idanunsa. Ya saki wani sihirtaccen murmushi yana faɗin, "Ina fatan ka san abin da kake yi." Da haka ya nufi motarsa yana faɗin, "Mu wuni lafiya." Murmushi Khalil yana cewa, "Zan ɗauki wannan a matsayin amincewa da roƙona. Na gode." Ciki ya ƙarasa gurinsu, saboda su ma yana son ya magana da su, musamman ma Zahara. Baya son ta samu matsala da Amatu akan wannan al'amarin, saboda a wajenta kaɗai ya san Amatu za ta tsira. Cikin sa'a kuwa Zahara na kan dining tana ƙoƙarin jera abinci. Ta yi ɗan adanta duk da babu walwala sosai a fuskarta. Duk saboda ta ƙara ba MD haƙuri. Cikin sakin fuska ya kira sunanta, ta jiyo tana yaƙen dole suka gaisa. Suna cikin magana sai ga Amatu ta fito jiyo muryarsa. Da sanda ta ƙaraso tana kallon fuskar Zahara. Ganin yadda ta yi ɗin sai ya sa Zaharan ta ɗan ji babu daɗi. Ta saki guntun murmushi tana cewa, "Zo Amatu, kin ci abinci jiya da daddare kuwa? Kin sha maganinki?" Wani sabon girma da ƙauna Anti Zahara ne suka rufe ta. Bata san lokacin da ta ƙarasa gurin da sauri ta rungume ta ba, tare da sakin wani siririn kuka tana cewa, "Anti Zahra, dan Allah ki yafe mu. Wallahi na yi tsananin nadama akan abin da na ja miki." "Kar ki damu Amatu, ƙaddara ce kuma ya riga ya wuce, tunda har kin ce ba za ki sake ba." Zama ta a gefen Anti Zaran ta share hawayenta tana sunkuyar da kai. Kafin ta ci gaba da faɗin, "Anti Zara, kunyarki nake ji har yanzu. Saboda tun yanzu na fara saka miki da abu mara kyau akan ƙauna da alkhairin da kike yi min. A yau na ji gida nake so na koma inda na fito, cikin mutanen da na fito, cikin rayuwar da muka saba ta ƙasƙanci da ƙaranta. Saboda na fara gane ban cancanci zama cikin mutane masu mutunci da daraja kamar ku ba. Anti Zara, ɗaukar abin wani ya zama kamar ƙaddara ta ne. Saboda sai mun ɗauki abin wani muke iya ciyar da kanmu abinci wata rana. Rayuwa da mutanen cikinta ne suke tilasta mu aikata wasu laifukan wata rana. Ni da Usi mun taso cikin bola, a ciki muka rayu, a cikinta muka yi wayo. A cikin bola muka fara sanin yadda za mu yi fafutuka mu gudanar da rayuwarmu. Cikin tasha shine ya zama wurin kwananmu, shine muhallinmu a lokacin. Tun muna da shekarun da ba mu gama sanin bambancin jinsinmu ba aka lalata wa Usi rayuwarsa ta hanyar fyaɗe. Fyaɗen da shine sanadin farko na ƙarin taɓarɓarewar rayuwarmu. A lokacin muka san ba tausayi a tare da mutanen cikin duniya. Muka koyi sata don mu ciyar da kanmu kuma mu tsira da rayuwarmu. Anti Zara, ba mu ƙara fuskantar ƙasƙancin halin rayuwa da mutanen cikinta ba, sai lokacin da ni da Usi aka kama mu. A gaban idansa aka yaga tsimman suturar da ke jikina za a min fyaɗe, wanda ya sanadin haɗuwarmu da mutum na farko da ya fara yi mana kallon mu ma 'ya'ya ne kuma mutane 'yan adam. Kawu ne ya gabatar mana da sabuwar rayuwar almajiranci, wadda na yi ta a cikin maza da siffar maza ta hanyar aske min gashi da Usman ke yi. Mun yi almajiranci na wahala, wanda ya samu baƙin jini a cikin almajirai 'yan uwanmu. Mun yi kukan sarari, mun yi na ɓoye, sai dai ba mu da tudun dafawa, har sai da rayuwar wahala da garari ta aure mu. Kafin kawu ya sake kallon mu da idanun rahama da jin ƙai, ya zamo uba a gare mu.
Ya ba mu uwa mai ƙaunar mu kamar 'ya'yanta, wato Iyami. Me za mu ce da rayuwar nan? Bayan wahala da rayuwar garari a jininmu take. Shi yasa ko a gidan kawu tsanani da matsin rayuwa bai ƙare mana ba. Muna kwana da yunwa mu tashi da ita, kuma mu yi rayuwarmu. Mun shiga masifu iri-iri da rayuwa ta jefa mu a ciki. Sai dai babu wani mahaluki da ya taɓa kallon mu da zuciya mai kyau. Kowa na da buri ne mara kyau a kanmu, wanda ya danganta mu da irin wannan rayuwa da ake kyamar mu saboda ita. Rayuwa ta zaɓar mana gwagwarmayar samun abin da za mu ci ko ta halin yaya, a lokacin da 'ya'ya kamar mu suke makaranta suna karatu. Shin Anti Zara bawa shi yake zaɓar wa kansa ƙaddara ne? A tsawon shekaru na ban taɓa jin nadamar ɗaukar abin wani ba sai jiya. Da na jawo macen da ta so ni tsakaninta da Allah ba tare da ta haɗa ni da komai ba. Anti Zara, a shirye nake da na bar nan, saboda zama na a nan masifa zai jawo miki ba alheri. Rungume ta Anti Zara ta yi da sauri tana sakin shashshekar kuka da take ta yi na tausayin Amatu da Usman tare da suka da suka taimake su bayan su ma taimakon suke nema. Tabbas Amatu, saboda Allah nake son ki tun ranar da kika zo nan. Kin mun laifi, amma ban riƙe ki a raina ba saboda sanin ajizanci irin na ɗan adam. A da ina zaune da ke ne a matsayin matar dakta da kuma amana da aka bani. Amma daga yanzu zan zauna da ke ne a matsayin ƙanwata da muka fito ciki ɗaya. Zamewa Amatu ta da sauri tana share hawayenta. Ta saki ‘yar ƙaramar dariya tana son kawar da kukan Anti Zara. Ta ce, da gaske anti? Ta ɗaga mata kai tana share hawayenta ita ma. Anti Zara, karfa wata rana ki ce a'a. Alƙawari kika mun, mun zama kamar ciki ɗaya muka fito. Dariya ita ma ta yi har lokacin hawayenta ba su gama tsayawa ba. Ta ce, Amatu, na yi alƙawari, babu canzawa. Amma ke ma kin san kin yi alƙawarin zaki ban bebinki idan kin haihu ko? Ta faɗa cikin tsokanar Amatin. Da sauri ta kalli dakta da ya mutuwa zaune da tsananin so, ƙauna, tausayi, tare da ganin girman Amatin. Ta dafe cikinta tana faɗin, dakta, ka ji Anti Zara wai za mu bata bebinmu. Yana kallonta cikin tsananin shauƙi ya ce, idan har kin amince zaki bata. Ni kuma idan har ni ne dadinsa, na yi alƙawarin da hannuna zan bata shi. Murmushi ta saki tana shafa cikin a hankali. Sannan ta ce, ina ma ina da cikin, wallahi da na baki Anti Zara. Ƙasa ya da murya daidai kunnenta ya ce, kar ki damu. Watanni kaɗan ne ya rage mu fita daga wannan sarƙaƙiyar. Za mu ba antinki da MD baby. Kallonsa ta yi da sauri tana ɓoye dariyarta don bata san ya ji ta ba. Ganin ya kasa daina murmushin ya sa ta miƙe da sauri ta hanyar dining tana faɗin, Anti Zara, mijinki ya gama mu zo mu namu fatin? Don wallahi har yunwa jiya sai na fanshe a bata. Murmushi suka yi suna mamakin ganin tabbas ba ta ajiye lamarin duniya a ranta, saboda kar ta wahalar da kanta a banza, saboda mai gata ne ke tsayawa kuka da damuwa don a lallashe shi. Su ko da ba su da ko ɗaya, sun yi fito na fito da kuka da damuwa tare da abin kunya, san baya damun su. Tabbas haka yake Amatu, wanda ya sa damuwa a ransa shi ke samun matsala a zuciya. To koya za ta ƙarƙe? Maɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.